Wayewa ko Iskanci, kashi na 22. Lokacin dinner ya suka haɗa dining room suna cin abinci. Momi ce ta fara magana, "Son, ina alƙawarin da ka yi min?" Ya ce, "Momi ba ta da lafiya ne, yau aka sallamo ta daga asibiti, amma insha Allah zan kawo miki ita. Ni da nake so ma a yi abin da wuri," ya faɗa ba tare da jin kunyar komai ba. Daddy ya yi murmushi ya ce, "What a good news. Ka san kuwa kaɗan ya hana na haɗa ka da yarinyar abokina?" Jebo ya ce, "Momi ma ta so yin hakan. Allah ne kawai ya taimake ni." Suka sa dariya. James Baby tana jin su bata ce komai ba, sai murmushi da take. Ta san ba za a gama zancen nan ba Momi bata sanyo ta ba. Ai kuwa ji ta yi Momi ta katse mata tunani da cewa, "Ke kuma fa?" Ta ɗago kai ta kalle ta bata ce komai ba. Wata uwar harara Momi ta galla mata, ta ce, "Wallahi na san maganinki. Uncle ɗinku zan yi wa magana cikin mutanensu, a samo miki wani." Daddy ya kalli James Baby da idanuwanta suka cika da ƙwalla, ya ce, "Haba dan Allah, autar tawa za a yi wa irin wannan auren?" Ai kuwa ta rushe da kuka kamar wata ƙaramar yarinya, ta bar dining room ɗin da gudu-gudu, dukkaninsu suka sa dariya. A ɓangaren sa Antinusu kuwa, bayan sati ɗaya komai ya dawo daidai. Yanzu Antinusu ta watsar da alhazawanta, ba irin kiran da Alhaji Lamis bai mata ba, amma ta ƙi ɗauka. Ita ma yanzu tana ji a ranta cewa tana son zaman aure, zama mai cike da soyayya da kuma aminci, amma bata san ina za ta samu miji ba. Wannan tunanin na sa ta nadama matuƙa, kuma ta san dukkanin alhazawan nata ba wanda za ta iya aure, don tana tare da su ne don kuɗinsu. A ɓangaren Isha da Jeboy kuwa, wata zazzafar soyayya ce ta sake ƙulluwa, don za a iya cewa ta fita da, yanzu haka ma zaune suke cikin motarsa, zai kai ta wajen Momi kamar yadda ya mata alƙawari. Kallonta ya ce, "Wai ke kunyar me kike ji ne haka? Kawai ganin ki fa za ta yi." "To idan ban mata ba fa?" Ta faɗa cike da shagwaɓa. Ya ce, "Eh to sai na samu wata." Isha ta kai mishi dukan wasa tare da rakiyar harara. Ya ce, "Easy mana, 'yar leƙen asiri." Ta ƙyalƙyale da dariya. Zancen gaskiya Isha tana mishi kyau idan tana dariya. Ya kamo hannunta ta juyo da sauri ta kalle shi. Kallon cikin idanun juna suke, kowa da abin da ke ran shi. Isha ce ta sauke kanta ƙasa saboda tsabar kurjinin da ya mata. Ya sa hannu ya ɗago fuskarta ya ce, "Kina so na?" Girgiza masa kai ta yi alamar e. Ya ce, "Haba, wannan bai wadatar ba." Hannun shi ya ɗora a leɓɓanta ya ce, "Wannan nake so," ya furta. Cike da jin kunya ta ce, "E." Ya ce, "E me?" Ta sake kallon shi ya ɗaga mata gira. Ta sake sauke idanunta ƙasa. Ta ce, "Ni dai mu je." Hannun shi da ke cikin nata ya matse, har sai da ta fitar da ɗan sauti na jin zafi, tare da kallon shi ya kashe mata ido. Ta yi dariya ta ce, "Allah ya shirya." Ya ce, "Amin," shi ma yana dariya, tare da sakin hannunta ya ja motar suka tafi gidansu. Ko da suka zo gidan, horn ya yi. Mai gadi Rabi'u ya wangale musu gate ɗin da sauri yana musu sannu da zuwa, duk da ba iya ganin Isha yake ba, saboda glass ɗin motar irin mai duhun nan ne, amma ya san J-Boy ne tun daga jin horn ɗin motar tasa. Yana gama daidaita parking ɗin ya fita. Mamaki ne ya kama Isha, ina za shi kuma, ko ya manta da ita ne? Sai ji ta yi an buɗe mata ƙofa, ta kalle shi ta ga sai murmushi yake mata. Ita kanta ta san ba ƙaramin sa'a te ba da samun J-Boy, kyakkyawa kuma ɗan soyayya. Ba kunya ta miƙa mishi hannu alamar ya tallabo ta ta sauko. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa J-Boy ba, abin na burge shi. Yanda take responding a duk lokacin da ya nuface ta da soyayya. Rabi'u mai gadi ko sarautar Allah ya zuba wa ido, ganin abin yake kamar a fim. Haka ya saki baki yana kallon su har suka shige cikin gidan. Isha bata taɓa tunanin J-Boy ɗan babban gida ne haka ba. Falon kaɗai abin kallo ne. Tana so ta yi kallo amma ba ta so ya ga ƙauyancinta. Ya zaunar da ita ya ce, "Ina zuwa." Girgiza mishi kai kawai tai tana murmushi. Gabanta wata ƙatuwar plasma ce manne a bango, kai ka ce projector ce. Mutanen ciki manya take kallon su. Ji ta an ce, "Mu je ko?" A ɗan tsorace ta juyo tare da kai mishi dukan wasa, wai ya tsorata ta. Dariya ya ce, "Wai dama haka 'yan leƙen asiri suke da tsoro?" Murmushi kawai ta bi bayan shi. Wani babban falo suka shiga ya matuƙar haɗuwa da kuma tsaruwa. Momi ce zaune kan wata kujera, tunda suka shigo take kallon su.
Isha ko suna haɗa ido ta sauke kanta ƙasa. A hankali take ƙarasowa kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Jebo ya zaunar da ita kan kujera tare da cewa, "Momi, ga ta nan na kawo miki ita kamar yadda na miki alƙawari." Isha ta ce, "Ina wuni, mama?" Shiru ta bata amsa mata ba. Isha ta ji gabanta ya wani faɗi, haka ƙirjinta ya ta dukan uku uku. Ta sake cewa Momi ina wuni tare da ɗago kanta ta kalli Momin. Ganin tana mata murmushi ne yasa ta ji sanyi a ranta. Ta sake sauke idanunta, Momi ta ce, "Ki saki ranki mana 'yata, nan ai gidanku ne." Isha ta ɗan yi murmushi tana wasa da yatsun hannunta. Momi ta ce, "Ya sunanki, 'yata?" Jebo ya karɓe ce, "Aisha." Momi ta watsa mishi harara tare da cewa, "Kai na tambaya?" Ta sake tambayar Isha, "Ya sunanki, 'yata?" Ta ce, "Mama, sunana Aisha." Momi ta ce, "Allah sarki, wace unguwa kike?" Ta ce, "Unguwar Sarki." Momi ta ce, "Nan iyayenki suke?" Gaban Isha ya sake wani mummunan faɗuwa har sai da ta daburce. Fahimtar hakan ya sa Jebo ya saurin cewa, "Momi, wajen yayarta fa take zaune a nan, su kuma 'yan Kano ne." Momi ta dakatar da shi da cewa, "Kada in sake jin bakinka." Ta kalli Isha ta ce, "'Yata, baki bani amsa ba." Isha ta ɗan daidaita natsuwarta ta ce, "Ina zaune wajen yayata ne a nan, amma mu 'yan garin Kano ne." Momi ta ce, "Yayar taki aure take a nan?" Isha ta ɗago kai ta kalli Momi tare da cewa, "Eh." Momi ta ce, "To shi kenan, Allah ya miki albarka. Za ki iya kula min da ɗana?" Cike da jin kunya Isha ta ce, "Eh mama." Jebo ya ce, "Momi, ba na faɗa miki ba?" Ta mishi wani kallo, ai kuwa ya natsu. Sannan Momi ta ce, "Idan har muka fahimci saboda dukiya kike son ɗana, to tabbas za ki sha wahala." Isha ta ɗago kai ta kalli Momi, cikin ranta ta ce, to ko ita ma ta san wannan batun ne, ita har ga Allah yanzu ba don dukiya take son J-boy ba. Ta ce, "Mama, tun ban san shi waye ba muka fara soyayya, kuma har yanzu bai gaya min shi waye ba." Momi ta gamsu da maganganun Isha, ta ce, "Allah ya muku albarka." Jebo ya ce amin tare da runguma Momi. Ita dai Isha kan tana ƙasa. Momi ta ce, "Idan ta tashi tafiya ka yi min magana." Ya ce to. Isha ta ce, "Na gode mama, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka." Jebo ya bi bayan Momi yana cewa, "Ta yi ko?" Ta ce, "E, ta yi kam, amma na ga ba 'yar babban gida ba ce. Ya haka my son, baka tunanin saboda kuɗi take son ka?" Ya ce, "Momi, ni ma na yi tunanin hakan, kuma an so a samun wannan tunanin, amma daga baya na fahimci ba haka ba ne, bayan tarkuna da ta tsallake tun daga dawowarta asibiti." Momi ta ce, "To shi kenan, Allah ya muku albarka." Ya rungume ta ce, "Amin mahaifiyata," domin ya san tana matuƙar jin daɗin ya ambace ta da wannan sunan. Bayan Jeboy ya dawo da Isha gida, suna cikin mota, amma ya kula Isha san ba ta da walwala tunda suka je gidan nasu. Ya kasa daurewa ya ce, "Gaya mun babe, me yake faruwa ne? Na ga gaba ɗaya baki da walwala tunda muka dawo." Hawaye ya cika mata ido ta ce, "Karo na farko da na je ina son komawa wajen mahaifina. Ya kake tunani idan mama ta san cewa ba aure anti take ba?" Jebo ya shiru ya ce, "Ai shi yasa na ce zan mayar da ku gida. Kin ga ke daga can sai a ɗaura mana aure, na dawo da ke nan." Shiru ta kalle shi sosai, idanunta sun cika da ƙwalla. Ta ce, "Har yanzu kana ganin saboda dukiya nake son ka?" Ya matso kusa da ita sosai ya ce, "A'a sweet love ɗina, na san da zuciya ɗaya kike so na, na daɗe da fahimtar hakan bayan tsallake jarabawar da kika yi." Cike da mamaki take kallon shi, ya ce, "E, tabbas na miki jarabawoyi, amma kin cinye." Isha ko kukan farin ciki take a yanzu, tare da kai jikinta a nashi ta shige ƙirjinsa. To bari mu ji dalilin barowar sa Antinusu gida zuwa Kaduna. Asalin abin da ya faru shine Antinusu da Isha mahaifiyarsu ta rasu tun suna ƙanana, haka suka taso cikin gori da tsangwama.